Danna subscribing sannan kuma ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. AMD TV Hausa, farin cikin al'umma.
Hakika abun magana da kuma surutu da kuma tsegumi baya wa mutane wuya, duba da yanayin yadda ake zargi da kuma zato idan an ga mutum yana aikata wani aiki wanda kuma ba a tabbatar da cewa a zahiri ma haka yake ba, wanda sai dai a riƙa fassara shi da baɗininsa. Wata shahararriyar marubuciya kuma wacce take shahararriyar mai zane irin abubuwan nan na addini waɗanda ake yin design da su a jikin masallaci da sauran wajaje wanda suke bayyana cewa wajaje ne irin na bautar Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala. Hakikanin gaskiya yanzu ta fada cikin kacaniya irin wacce mutane suke surutu su taso mutum a gaba. Duba da yanayin yadda da ba a santa ba, sai kuma yanzu aka fara hango bidiyonta da kuma hotunanta wanda suke trending a social media, wanda ake ganin cewa kamar a matsayinta na wacce take zane ɓangaren addini bai kamata a riƙa ganinta da shigar da aka ganta ba. Duba da yanayin inda ɓangaren da ta ɗauka ɓangare ne wanda zai ja hankalin mutane da kuma al'ummar musulmin duniya baki ɗaya. Hakika duk wani musulmi yana firawun da irin wannan rubuce-rubucen da zane-zanen da ake irin na addini wanda za a gan shi an yi kuma ya yi kalar abubuwa irin na addini, musamman yanayin wanda wani ake rubuta shi da ayar Allah, za ga an mai style ya yi kyau sosai, an sa a jikin mota ko kuma an sa a jikin gida ko kuma an je an sa a jikin masallaci, yanda abin yake ƙara wa waje kyau. Lallai babu shakka an ce bai kamata ita a hangota da shigar da aka hangota din ba. Sai dai kuma kafin mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan da jin menene yasa ake kalubalantar ta, ku biyo mu da subscribers masu sauraro. Hakika Maryam ta kasance shahararriyar mai zane ɓangaren rubututtuka irin na addini na yau da kullum. Duba da yanayin yadda kowane ɓangare ake samun gwani a ɓangaren, ita dai ta zama gwana a nata ɓangaren. Wanda yanzu haka cece kuce bai kare a kanta ba, wanda aka fara ma da cece kucen a yanzu haka yanda muke ciki. Duba da yanayin yadda aka hangota da waɗansu irin shiga da take yi wanda ake cewa a matsayinta na Maryam wacce take irin wannan zane-zane yana da kyau a hangota duk shigar da za a gani a jikinta shiga ce irin wacce za ta jawo hankalin mutane a dangane da irin sana'ar da take yi din, wacce kuma ita bata kasance jarumar masana'antar Kannywood ba, ko kuma a hangota tana irin wayannan hotuna waɗanda suke nunawa da cewa ita mace ce wacce take nuna surarta. Lallai babu shakka waɗansu shigogun idan mutum ya yi su akan fassara shi da kalmomi iri-iri, sai dai kuma mutum ai imanin mutum a zuciya yake ba wai a aikin da yake aikatawa ba. Duk da dai an ce cikar cikar musulmi ya kasance mai jin tsoron abin da zai aikata jama'a su yi magana. Duk da dai an ce jama'a ai su ne nan komai na duniya kuma da su ake rayuwa, kuma duk mutumin da ya ji tsoron mutum to hakika zai ji tsoron Allah, wanda duk baya tsoron mutum to ba ma zai ji tsoron Allah ba da wani abin halitta da Allah ya halitta. Duk mutumin da ya ji tsoron abin da Allah ya halitta kuma ya ji tsoron Allah to hakikanin gaskiya shine mutum mai cikakken imani. Don haka ka ji tsoron maganar mutane na yau da kullum, musamman dai ita Maryam yadda aka hango ta da shiga wani wajen ta kamala da hijabi, wani wajen kuma ake ganin ma kamar ta fita irin wajen cilin an mata hotunan a can, wanda yake nunawa da cewa ita a matsayinta na wacce ta suna a wannan ɓangaren yana da kyau a ga duk wata shiga da za a ganta da hijabi. Sai dai waɗansu mutanen sukan saka waɗansu mutanen a rayuwar da ba su kasance haka ba. Hakika ita dai Maryam ta kasance mace ce wacce take da kamun kanta, tunda ko a hotunan nata za a ga ai ba wasu hotuna ba ne wanda suke bayyana sura ko kuma wani abu. Sai dai su mutane fa ba a iya musu, shi yasa aka ce dan adam ba a iya ma ko da a ce ka mutu dole ne sai an ɗaure ka, saboda yanayin yadda ɗan adam ake ganin cewa kullum ɗan adam baya iya shuka gaskiya da kuma adalci, sai dai waɗansu kuma ba su kasance haka ɗin ba. Mu riƙa wa junan mu adalci kuma mu riƙa wa kanmu kyakkyawan fata da kuma kyakkyawan zato, wannan shine zai kai mu ga samun nasara akan kuma mu samu duk abubuwan da muke nema na rayuwa wajen Allah Subhanahu wata'ala. Allah ka sa mu ci gaba da dacewa. Masu sauraro, gare ku fatan alkhairi.